Suka zo ne suka tsoratar da mutumin ya aje takobin ko? A ba haka abin yake ba. Asalin da abin yake, da lokacin da ya zo ya zara takobin suka gama, sannan annabi ya kira sahabbai, kamar Jabir ce mun yi bacci a ruwaya Bukhari kenan ko, suka zo. Shine da suka zo katar da shi gashi a zaune, har ma an gama an anshe takobin, har an yi wannan abu, annabi ke dan su zo su gani. Shi da sahabbai suka fara ce kai manzon Allah zaka yi kaza, suka fara tadidi. Ina fata an fahimta. Ƙarshe sai manzon Allah ya ce ba komai, ko bar shi tafiya shi, an yafe masa. Allah samu dace. To wannan hadisi akwai fa'idoji kamar da muka ji, kamar da malai fatar malai ce minha al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi minha bayanu ma kana alaihi sahabatu. A cikin hadisin akwai bayanin halin da sahabbai suka kasance a kansa min shiddati hubbihim lin nabi sallallahu alaihi wasallama, na tsananin ƙauna da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ta'azimihim lahu gayat ta'azim, da kuma girmamawa da suke masa iyakar girmamawa, wa itharihim lahu ala anfusihim, da fifita manzon Allah akan kawunansu. Wannan hadisin jiya amma ku ne gabata mun yi wannan bayanin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, yadda suke kaunan manzon Allah, yadda suke fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Shi sa wayannan sahabbai babu shakka Allah ya gaskiya. Ka san shi Allah yana da wani abu, shine idan kai kyakkyawa sai ninninka maka kyakkyawan naka. Wannan sahabbai sun wa manzon Allah, sun wa musulunci, sun yi kara, sun yi abin da ya kamata a yi. Shi yasa sai Allah ya ringa ba su aljanna, ba wadan ba su da kurakurai ba, ya fa kurakuran da ya ringa sa su aljanna. Akwai mutumin da aka ɗaga takobi za a sara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya mika hannun aka datsa, hajjiya jin hannun suka tsintsinke, hannun shi zama shalla, ya zama ya shi hannun ya sha gide. Waye wannan mutumi din? Eh, mutum biyu sun faɗa, kaga ba sira kenan. Kaga mu Ahlus sunna wallahi mu kula da tarihi. Eh, to fa kaji wani ce Zubair bin Awwam, sai wa kuma wane? Talha ibn Ubaidillah. Da kai ina jin ku ai da kai da Malam Bashir, shine Talhatu bin Ubaidillah. Ina fatan fahimta. Ya da a datse hannun shi da takobi ta saba manzan Allah, ga datsa hannun. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka ya rayu, kuma alfahari yake da shi, ga takobin, ga hannun ya kare, ya kai kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa sai Allah ya ba tukunci da suka yi, duk inda manzan Allah ya kada su suna kaduwa su bi. In ya ce aji yaƙi ba takobi, zai ba takobi. In ya ce kaza su na kai kaza ina sau duk haka suka gaba manzan Allah kariya da rayukansu da dukiyarsu da girmamawa. To shi yasa shi kuma Allah madaukakin sarki sai ringa yi ba masa a ayoyi daban-daban Qur'ani. Wa fil fati ayun fi sahabati tamdahu. In ka ta suratul fatihi zaka samu ayoyi suna jinjina sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ci akwai inda Allah madaukakin sarki ke faɗa, shahararra ayar Allah ke ta laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asaban fatan qariba wa maganima kathiratan ta'khuduna kana wa kana Allahu wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima. Ko yawwa, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, babu shakka Allah ya gamsu, ya yadda anil mu'minina ai af'alahum, wato ya yadda da mu'mini game da ya yadda da aikace aikacensu da mu'amalarsu da addinin musulunci da kuma manzon Allah. To don haka Allah ya yarda da su, ba haka kurin ba ne, Allah ya yarda da abubuwan da suke ne. Idh yubayi'unaka tata shajara, lokacin da suke maka mubaya ƙarshen wannan bishiya din, fa alima ma fi qulubin. Sakare dan shi'a wai sai ce munafunci, sai da Allah ya fassara cewa Allah ya san abin da ke zukatansu. Dama haka Allah ce alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata kafin ka faɗa ma. Duk yanzu muna zaune ban san abin da kuke tunani ba, amma Allah ya sani. Da haka ba a yaudara Allah, amma Allah ce ya san abin da ke zukatansu. Laqad radiyallahu anhu min idh yubayyi'uka tahta shajar fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zukatansu, fa anzala sakinata alaihim wa asaban fatahan qariba. Allah ya saukar da natsuwa, Allah kuma ya samu musu, ya samu da buɗe nan kurkusa.
Allah shi ke surar cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan, har zuwa ƙarshe inda Allah ya raba masa cewa lalle ilallan Allah, Annabi Muhammad manzan Allah ne, wanda suke tare da shi masu kaushi ne akan kafarai, amma a tsakaninsu masu rahama tausayi ne. Haka Allah ya sifanta su, rahama bainahum. Allah ce kuma tarahum ruk'an sujadan, za gan suna yawan ruku'u, suna yawan sujuda. Wannan fa duk shaida ba Abubakar Gumi bayar ba, ba dan Albani, a ba ma su sabon suka nassi na Qur'ani. Ka san ko yanzu ga ake dura mutane sai a ce wani eh ai a dare na sallah raka'a 1000, sai gana babban mutum ne. To ai babu, ba mu sani ba. Amma wannan Qur'ani ya ce tarahum ruk'an sujadan, za gan suna ta ruku'u suna sujuda. Ka ce to riya ne, sai Allah ce a yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ba riya suke ba, suna neman falala Allah ne da kuma yarda Allah Maɗaukakin sarki. Abin shaida da Allah bar kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa simahum fi wujuhihim min athar sujud zalika mathalun fi tawrati. Allah ce wannan musaban da kake kallon su dama can a Taura an ba da misalin su. Wa mathalun fil Injili kuma gashi aka ba da, za su fara ne kaman ka buge su gaba ɗaya, amma sai sun ƙarfin da sun gallaba. Ƙarshe Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus minhum ajran maghfiratan wa ajran azima. Allah ce masa alƙawarin wata gafara da lada mai girma. To Allah ba su wani abu. Annabi kuma ringa kiran wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna, saboda abin da suka yi. So amma sai ka samu wani saboda ayyau shi don tarihi na ƙarya da wani surutu, sai ce wai saban ba mutanen kirki ba ne, wai sun ci amanan manzo Allah, sun yi kaza, sun yi kaza, saboda surutu. Ga Qur'ani ya cewa mutanen kirki ne, ga hadisai da yawa da suke bayyana da kirkin mutanen, amma sai ki ɗaukan waɗannan nassoshi na Qur'ani da yawa da wannan hadisai karara, sai ya ɗauko maka wata magana ƙwara ɗaya da ita zai rusa wannan ayoyi a Qur'ani ɗin, da ita zai rusa dukkan wancan hadisan. Ita magana ma bai fahimce ta ba. Kamar da baku labari makon da ya gabata a wani karatu na manta cewa haka suke musanya tarihi. Duk abin da aka kawo maka a ce a soke sabon matsala, ka kalme wuce irin wani abun ba. Na baku misali, mutum ne zai wuce, babban basaraki ya zo, sai wani ya ce mashi zaki dan toran giwa, zaki dan toran giwa. Kun fahimta? Sai da ya wuce, sai wasu suka je ka same shi a fada cewa yallaɓe, eh, wancan mutum ya rena maka wayo, ka kai dai ya ce maka azzalimi. Kamar ya ce ai ya ce da kai zaki, zaki ko azzalimi ne a dawa, cinye dabbobi yake, kaza da kaza yake. Kuma ya ce babanka wai mummuna ne, saboda baban ya ce babanka toran giwa, wai kai zaki ne, babanka toran giwa, ka toran giwa kuma mummuna ne, azzalimi ne shi ma, da kaza da kaza. Kaga da kai da babanka duk ya lalata muku tunani, kaza da kaza. Dan Allah, wannan kalma an faɗe ta ko ba a faɗa ba? Zaki ɗan toran giwa an faɗa? Na'am. To abin da aka fassara ɗin shi take nufi? Ba shi take nufi ba. Ina fatan fahimta. To duk abin da insha za su faɗa ga masaban nan galiban akan irin wani abin ne. Ina fatan fahimta. Wani abu ne sai su je su bashi mummunar fassara kawai, kuma sai su ɗora mutane a kai, sai ga wani hakuka yake yi. Ina fatan fahimta, saboda shirme. Allah da shi kyauta. To mu abin da muka sani cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah shine ba a zagin sahabi. Hasali ma in an ga ko ana cewa radiyallahu anhu ne, kamar da Allah ce wala zai ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil imani. Kuma ba wasu mutane da aka yi irin sabon manzon Allah, kuma ba za a sake yi ba. Kun ga da suke girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya taba zuwa a ce an je an shawo rana, suna zuwa sai su bi ina ne manzon Allah zai huta, sai a ce ga inda manzon Allah zai huta. Ina fatan fahimci wannan abu, a bashi wannan abu. Kuma in zai je jihadin nan ba shi kaɗai ke tafiya manzon Allah ba, da su ake tafiya. Kai kuma yau kana cikin rana, kana cikin AC ɗinka, kai ka ji za ka ci mutunci wannan mutanen. Shi sa duk masu cin mutuncin sabon manzon Allah, ku je kallon da Allah ya haɗa sar basifa tun a rayuwar duniya. Ku je kalla, za ga ko mutum na ku sai ga akwai damuwa da bakin ciki a rayuwar shi, yadda ka san baka tafe, ka san baka tafe, kana kallon shi ko yi wanka sai ka ga munin kafirci tare da shi. To ka kalli yan shi'an da suke cikin inda aka su kamar wasu munafukai, sai ga ba sa kallon mutane sosai, ko ba haka ba ne ba? In gansu kullum mai ne kamar secret society, kus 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 haka, kus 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 haka.
Kamar wasu ɓeraye haka zaka suna abin nan, ko ba haka ba? Da ka gama cikin damuwa, dole ka sa kanka dan ka ɗebo abin da ba zai bulle maka ba. Allah samu dace. Za mu ja burki nan insha Allah ta'ala. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Karatu sai gobe insha Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, ja'alna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusalli alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.